Gaskiya ne, wannan shine retire but not tired. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Linus Monday, tsohon ɗan sanda ne wanda ya riga ya ritaya, ma'ana ya yi murabus kenan. Amma duk da haka bai bar aikin ɗan sanda ba. Wanda ya je ya ɗauko uniform ɗin 'yan sanda da yake da shi da kuma tsohon ID card nasa, a inda yake tsayawa a hanya yana tare mutane yana ɗan karɓan 5, 10, wanda kuwa sanadiyan haka aka zo aka yi wuf da shi, ma'ana aka kama shi kenan. Saboda wannan ai impersonation ne kamar yadda suka faɗa a turanci. To kama shi dai na da wuya shine kuwa hotunansa suka zagaye kafafen sada zumunta. Wanda ba a dai faɗa a ina ne aka kama mutumin ba, kuma ba a faɗa asalin gurin ko division ɗin da aka kai shi wannan tsohon ɗan sandan da aka kama shi ba. Wannan kuwa ganin haka yana da wuya sai magana ya taso sosai a kafafen sada zumunta. A inda wasu suke ganin cewa ai ya riga ya saba ne da cin kuɗaɗen haramun, shi yasa ko da ya ritaya ya yi ƙoƙarin ya dawo ya ci gaba da karɓan kuɗi a hannun mutane. A inda kuwa wasu suke gani a'a, ƙila gaskiya yunwa ne ya kawo haka, wanda ba shi da wani hanya da zai samu kuɗin shiga ko kuma kuɗin da zai kula da iyalansa, shi yasa ya sa kayan 'yan sanda, tunda shi tsohon ɗan sanda ne, ya dawo yana tare hanya yana karɓan 5, 10. To Allah ya sa mu dace.